Ce wajibi ne a kowane lokaci, walakinahu mu'akkadun lisa'imi, sai dai shi abun ƙarfafawa ne ga mai azumi. An Abi Hurairata radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wa sallama qala: man lam yada qawla az-zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Rawahu al-khamsatu illa Musliman. Daga Abi Huraira, Allah ya kare yadda gare shi, anin Nabi sallallahu alaihi wasallama, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: man lam yada qawla zuri, wanda bai bar faɗin ƙarya ba, wal amala bihi, da yin aiki da ƙarya, falaysa lillahi hajatun, ba ruwan Allah da azuminsa, Allah ba shi da buƙatar azuminsa, fi an yada ta'amahu, cikin shi mai azumi ya bar cin abinci, wa sharabuhu, ko kuma shan abin sha, ba ruwan Allah da wannan, tunda shi yana azumi amma bai bar yin ainihin ƙarya cikin lamarinsa ba. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗi a nan, qaulu zuri, faɗin zur ɗin nan, ka shahadatu zuri, kamar shaidar zur kenan, wal kazibi, ko kuma ƙarya, wan namimati, ko kuma gulma, wal gibati, ko kuma yi da mutane, wa nahwiha, da makamancinsu. Wa amalu zuri, aiki da ƙarya kuwa, kullu fi'lin, duk wani aikin da yughdibullaha wa rasulahu, wanda zai fusatar da Allah da manzan Allah. Wa man kana sa'iman, wanda ya zama yana yin azumi, wa yaqulu qawlan batila, amma yana yin maganganu na barna, na bashi, wa yaf'alu harama, yana azumi yana aikata haramun, fa siyamuhu ghairu maqbulin, azumansa ba karɓaɓɓe ba ne. Hadha huwa al-muradu, wannan shine abin da ake nufi da cewa Allah ba shi da buƙatar azumin wanda yake yana azumi yana ƙarya, yana maganganun ƙarya, bai kiyaye harshensa ba. Wa illa, in ko ba haka ba, ai ita buƙata Allah ba shi da buƙatar komai. Wa fallahu la yahtaju ila shay'in, ai Allah ba shi da buƙatuwa zuwa komai. Fa inna Allah ghaniyun 'anil alamin, shi Allah tabaraka wa ta'ala wadatacce ne ma daga halittu gaba ɗaya, ba shi da buƙatar halittu, ba za su ƙari Allah da komai ba. Kamar yadda hadisin nan ƙudisi Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa: ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma za da zalika fi mulki shay'an. Ya bayina, da mutane da aljanu, farkon ku da ƙarshe, ku zama duk masu tsoron Allah kamar zuciyar wanda ya fi kowa tsoron Allah a cikin ku, to wannan bai ƙara wa Allah komai ba. Amma nan shi hadisin, tunda yana magana a wasa mai azumi ya kiyaye maganganunsa daga zancen batsa, daga zancen ƙarya da yin aiki da ƙarya, sai ya zo da siga ta abin da hankali zai kama, cewa falaisa lillahi hajatun, Allah ba shi da buƙatar azumin wanda yake azumi amma yake yin ƙarya, ko yake yin annamimanci, ko yake yi da mutane, ko makamancin wannan. An fassara ne da haja, ai ana nufin azumin nasu ba karɓaɓɓe ba ne. Fa inna Allah ghaniyun 'anil alamin, domin Allah ya wadata daga ma duk halittu gaba ɗaya da ma ayyukansu. Wannan hadisai ko wannan hadisi, marawaitan hadisai guda huɗu suka rawaita. Imam Muslim bai rawaici hadisin ba, wato hadisin Imam Bukhari ya rawaita da Abu Dawud da Tirmidhi da Imam Nasa'i. Wa anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam kala: idza asbaha ahadukum yawman sa'iman fala yarfuth wala yajhal, fa in imru'un shatamahu aw qatalahu falyaqul: inni sa'imun, inni sa'imun. Rawahu al-khamsa. Daga Abi Huraira dai, Allah ya kare da gare shi, yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: idza asbaha ahadukum, idan ɗayan ku ya waye gari, yawman, a wani wuni, sa'iman, yana mai azumi, fala yarfuth, to lalle kada mutum ya dinga yin farfasa, wato zancen batsa, wala ya jahal, kada ya dinga yin aiki na jahilai. Fa inuru shatamu, ko da wani mutum ya takale shi da fada, ya zazzage shi, yana so su yi zage geniya a tsakaninsu, au qatalahu, ko ya duke shi, ko yana neman ya yaƙe shi.
To shi mai azumi ya ce inni sa'im, Allah kana ganin ni dai azumi nake. Idan wannan maganar falyakul ana nufin Allah zai gaya, ko ko ya gaya wa shi wannan abokin takalar tasa, ya ce ni dai azumi nake, inni sa'im, ni azumi nake. Faqaddama hada, wannan bayani ya riga ya gabata fi fadail sawmi, tun a cikin falalolin azumi. Ma'ana cewa inni sa'imun, inni sa'imun ɗin nan mun fassara shi a baya, cewa abokin faɗan nasa zai ce ni azumi nake yi, ko ko a zuci zai faɗa cewa Allah ni dai kaga azumi nake, bata kamata kwacin na azumi ina rigima ba. Amma muka yi sharhi a cikin cewar in azumi Ramadana ya kama, da yawa bayan la'asar akan hanya sai ga ana ta dambe saboda gaggawar mutane. Bayan ku shine azumi ta aka ya kame bakinsa daga zancen batsa, daga zage-zage, daga rigima. To kada ɗan adam ya lalata ladan azuminsa da irin wannan. Imam Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi sun rawaita wannan hadisi. Wa anhu annabi sallallahu alaihi wasallam qala: rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wa rubba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa as-sahar. Rawahu Ibn Majah wa Ahmad wa Hakim. Daga Abu Hurairah dai, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce rubba sa'imin, da yawa mutum zai ta yin azumi, da yawa mutane masu yin azumi, laisa lahu, mutum ba shi da azumin ma, min siyami, ba shi da komai daga cikin ladan azuminsa, illa liju'u, kawai ya sha yunwa banza ne, ya sha kishirwar banza. Wa rubba qa'imin, da yawa wanda yana qiyamul layli, laisa lahu min qiyamihi, ba shi da ladan komai a cikin sallar daransa, illa saharu, sai ɗaukan bacci kawai, sai wato kore dare kawai da rashin yin bacci, domin ba shi da lada. Fakasirun minan nasi yasumuna anil akli wa sharabi, da yawa mutane suna kamewa daga cin abinci da sha, walakinnahum la yatahaffazuna an fi'l al-haram, sai dai su ba sa kare kansu daga aikata haram, aw qawlihi, ko kuɗin haram. Haula ila ajrahum, waɗannan ba lada gare su. Kamar yakturuna min at-tahajjud, kamar waɗanda suke yawaita qiyamul layl ne, tahajjudi, riya'an, dan kawai a gansu suna yi, wasu matan dan su ba da labari sun yi. Fahim, to irin waɗannan la thawaba lahum, babu wani lada a gare su. Kullum dai abin da ake nema, ɗan adam ya ilimi kuma ya aiki da ilimin kuma ya yi dan zatin Allah, shi kenan, ita ce mafita. Ilimi da aiki da ikhlasi, waɗannan abubuwa guda uku su ne guraren mafita. Kada mutum ya lalata ibadarsa da riya da gayawa mutane cewa ya yi tahajjudi. Rawahu Ibn Majah, Ibn Majah ya rawaita wannan hadisi, wa da Imam Ahmad da Imam al-Hakim, kuma da sanadi ingantacce. Sai dai idan mutum zai ba da labarin aikinsa ne don zaburarwa, don koyarwa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga sahabbai, ni na fi ku tsoron Allah, ina yin azumi wani lokaci in sha ruwa, ina yin qiyamul laili wani lokaci in yi bacci, ina kuma wato kusatar iyalai, kamar rage ba an sunnati fa laysa minni. To idan mai ibada ya faɗi wannan ne saboda ya koyar, ya zaburar da mabiya, to wannan ba za a ce ya yi riya ko ya sum'a ba, saboda a koya daga gare shi. Wannan shine abin da wannan babi yake magana a kai. Sai magana aswaki, asiwaku. Mai azumi ana son ya yi aswaki, shi ne huwa mustahabun. Shi aswaki abu ne wanda yake mustahabi fi kulli waqti, a kowane lokaci, kuma abin karfafawa ne a cikin azumi, musamman lokacin da aka samu canjin warin baki, to ana son a asuwaki a lokacin. Amma na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yastaku, yana yin asuwaki, wa huwa sa'imun, a halin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin azumi kuma yake yin asuwaki din. Na gagga Annabi da yawa, ma la aquddu, irin wato ba zan iya lissafa ma ganin da ne wa manzon Allah ba, wala uhsi, ba zan iya kiyaye adadin ganin da ne wa manzon Allah yana yin azumi kuma yana asuwaki ba. Ay ra'aytuhu yasaku huwa sa'imun kasiran, na gaishe yana yin aswaki da yawa in yana azumi. Fa fihi, a cikin wannan nadabu siwaki, mustahabbancin yin aswaki lissa'imi, ga mai azumi, fi kulli waqtin, a kowane lokaci. Wa alaihi aljumhur, gamuwar malamai akan haka ta tafi.
Wal a'immatu thalatha, da kuma jagorori na mazhabobi guda uku, cewa su a fahimtar su za a iya yin asuwaki a kowane lokaci idan ana azumi, kamar Abu Hanifa da Imam Maliku da Imam Ahmad bin Hanbali. Wakila, wasu malaman ku suka ce innahu yukrahu min az-zawali, an karanta yin asuwaki idan rana ta karkata daga tsakiyar sama, ilal gurubi, har zuwa faduwar rana, lisa'imi, ga mai azumi, istibqa'an li khalufihi, saboda ya bar wannan waruwarin bakin nasa, saboda hadisi ya bayyana cewa wallahi warin bakin mai azumi ya fi kanshin almiski a gurin Allah. Wasu malamai suke ganin idan alfi wato rana ta karkata ce zawali, wato kukutari ya shiga na azhar, to daga lokacin ya kamata mutum a ce ya bar asuwaki. Shine abin da yake magana, istibqa'an li khalufihi as-sabiq fil fadail, wanda ya riga ya gabata a cikin falalolin azumi. Wa alaihi Ibn Umar, sayyidina Abdullahi dan Umar akan haka ya tafi cewa idan zawali yayi to ana so mutum ya bar aswaki. Wa aqamu da aqamu dan Yasaru da Mujahidu da Imamu Shafi'i da Imamu Al-Auza'i, su suna ganin cewa idan ainihin rana ta karkata daga tsakiyar sama, to ana son mutum ya bar ainihin yin ainihin aswaki din, saboda wannan warin bakin nasa ya tabbata mai kanshi a gurin Allah. Abu Dawuda ya rawaito wannan hadisi, haka Imam Bukhari ya same shi. Malam ya ce ya fara gabatar da cewar Abu Dawuda ya rawaice shi ne saboda lafazin na Abu Dawuda ne, amma shi Imam Bukhari ya ambaci wannan hadisi ne ta'aliki, Allah shine masani. Wato Imam Tirmidhi ma ya rawaici wannan hadisi. To sai wani kausi, sai magana cewa mai azumi ana so ya yawaita karatun Alqur'ani, shine tilawatul Qur'ani, yawaita karatun Alqur'ani kana da azumi a cikin Ramadana musamman. Wal karam, da kuma ana so mutum ya yawaita kyauta da karamci fi Ramadana, a cikin watan Ramadana. Aiman dubani da karatun Alqur'ani da karamci wajen kyauta da sadaka da kyawawan halaye abubuwa ne da ake son su fi Ramadana, watan Ramadana, a kafaru min gairi, fiye da sauran ma wato sauran kwanaki da ake yi. An Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala: kana an-nabi sallallahu alaihi wasallama ajuda an-nas bil khair, wa kana ajud ma yakunu fi Ramadana hina yalqahu Jibril, wa kana Jibril alaihi salam yalqahu kulla laylatin fi Ramadana hatta yansaliqa, ya'rifu alayhi an-nabi sallallahu alaihi wasallam al-Qur'ana. Wa fi riwayatin: فيدارسه القرآن، فإذا لقيه جبريل عليه السلام كان أجود بالخير من الريح المرسلة. رواه الشيخان. Wannan hadisi daga Abdullahi dan Abbasu, Allah ya kare yadda gare su, yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance shine mafi kyautar mutane. Annabi yana da kyauta fiye da kowa, bil khairi, a wajen bada alkhairi, ya fa'al khaira li ibadillahi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana aikata alkhairi ga bayin Allah. Wa kana ajudu ma yakunu, mafi lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kyauta fi Ramadana, a wata Ramadana ne, saboda hina yalqahu Jibril, lokacin da Jibril yake gamuwa da shi yana kawo masa Alqur'ani. Ai wa kana ajwadu akwaniha hasilan, wato irin baye-bayen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a lokacin sa fi Ramadana, a Ramadana, hina ma yastami bi Jibrila, lokacin da suke gamuwa da mala'ika Jibril yake kawo masa wahayi, yana mai jin daɗi, yana yawan yin kyauta. Wa kana Jibril alaihi salam yalqahu, Jibril yana gamuwa da Annabi kullu lailatin, a kowane dare a cikin watan Ramadana, hatta yansaliqa, har dai watan Ramadana ya wuce. Wato wata ne wanda idan ya zo ana maimaita karatun Qur'anin da falalolinsa, saboda watan da aka kawo Qur'anin ne, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Lalle anan akwai munasaba da za ta fito, wato lokacin da watan abu ya zo ko lokacin da ranar abu ya zo tana da muhimmanci a cikin addini. Maimaitawa munasaba ce ta sa Annabi yake haka. Shi sa munasabar watan haihuwarsa take da daraja, take da kima da matsayi, domin ba dan ya zo din ba ma da babu Lailatul Qadr din, da ba dan ya zo ba ma da babu saukar Qur'ani din, saboda shi aka ajiye wa Alqur'ani sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To idan watan Ramadana ya zo, Watan Qur'ani kenan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama a ganshi cikin fara'a da kyauta da sadaka fiye da sauran lokutansa sallallahu ta'ala alaihi wasallama, har dai wata Ramadana ya wuce. Ya arihu alaihi Nabi sallallahu alaihi wasallam alqur'ana, har Annabi sallallahu alaihi wasallama yana maimaita wa malaika Jibril karatun Qur'anin da ya nuna masa saboda ya tabbatar da haddasa a cikin zuciyarsa. Wa fi riwayatin, a wata riwaya kuwa, fa yudarisu alqur'ana, Jibrilu yana maimaita manzon Allah alqur'ani, yana karanta masa alqur'ani, yana karanta masa, ai ya qara'u Jibrilu awwalan wan nabi sallallahu alaihi wasallam yasma'u. Ai Jibrilu yana karanta manzon Allah alqur'ani, shi annabi yana saurare. Thumma yaskutu Jibrilu, sai Jibrilu kuma ya shiru, wan nabi sallallahu alaihi wasallam ya qara'u thaniyan, shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ci gaba da karantawa ta biyu. Wani za kana yaksuru judan, saboda haka ne annabi sallallahu alaihi wasallama yake yawaita kyauta. A cikin nan akwai falalar yin kyauta a lokacin da mutum ya samu farin ciki da murna a cikin lamarinsa. Wato a nan ana nuna mana duk abin da mutum ya samu na alhairi, to yana da kyau ya nuna ya samu wannan alhairin, a ga yayi wani abu a dalilin alhairin da Allah ya kawo. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake yawaita alhairai a cikin watan Ramadana din, saboda wannan alhairi na Alkur'ani da ya same shi. Lalle idan mutum ya samu wata karuwa ko ta karatun Qur'ani ko ta ilimi ko wani abu na aure ko na sayan wani muhalli ko abin hawa ko wani abu na baye-baye daga Allah da ya ba mutum, to ba laifi bane mutum ya yi kyauta ta farin cikin da Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna masa, farin cikin da Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna wa ainihin bawa. Lalle ba laifi bane mutum ya bada kyauta, koyi da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa idan mala'ika Jibril ya zo yana maimaita masa Alqur'ani, to wannan wata watan kyauta ne na manzon Allah. Kuma haka al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kamata a watan Ramadana idan ma suna yin kyauta to su ƙara, idan suna yin sadaka su ƙara, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama watan kyauta ne gare shi. Fa idza laqiyahu Jibril alaihi salam, idan Jibril ya gaba da manzon Allah, kana ajwad bil khairi, sai annabi ya dinga ba da alkhairi, ya ta yin kyauta, mafi kyauta da alkhairi min rihil mursala, ya fi iskar da take ake sakota, wato iska mai sakowa mai ni'iman nan, ya fi ta kyauta shi manzon Allah. Listima'ihi bi Jibrila, saboda haɗuwarsa da mala'ika Jibrilu, aw li mudarisati alqur'ana, ko kuma yanda yake masa bitar alqur'ani, wa huwa yahusu ala makarimi, wannan yana zaburar da shi a bisa kyawawan ɗabi'un nan nasa, wanda dama an aiko shi ne don ya cika waɗannan ɗabi'u nasa, wa bu'istu li utammima makarim al-akhlaq. Wa kana annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance khuluquhul qur'an, ɗabi'unsa alqur'ani ne. Yurdi ridahu, yarda li ridahu, annabi yana yarda da abin da alqur'ani ya yarda, wa yaskutu li sukunihi, annabi yana fushi idan an saba wa Allah da nasoshin alqur'ani. Wa yusari'u ila ma halla alaihi, kuma annabi yana gaggawa ya aikata abin da alqur'ani ya zaburar akai. Wa yutamalu, ana ɗaukar wannan fassarar ma anna ziyadata sahai, wato ƙara yawan kyauta, kanat li hazihi, dan wannan ne, wani shahri Ramadan al-mubarak, kuma saboda watan Ramadana mai albarka annabi yake yawaita wannan. Rawahu shaykhani, Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. An Zaid bin Khalid al-Juhani radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala: man fattara sa'iman kana lahu mithlu ajrihi ghayra annahu la yanqusu min ajri as-sa'imi shay'an. Rawahu at-Tirmidhi wa Ahmad. Daga ainihin Zaidu dan Khalid al-Juhani, Allah ya kare da gare shi, annabi sallallahu alaihi wasallama, daga annabi tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi, qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: man fattara sa'iman, wanda duk ya tanaji abin buɗe baki ya baiwa mai azumi, wanda ya shayar da mai azumi ya bashi kayan buɗe baki ake nufi, kana lahu mithlu ajrihi, to mai bada kayan buɗe baki din yana da lada kutankucin ladan mai azumi din, ghaira annahu, kuma tare da cewa la yanqusu min ajri sa'imi shay'an, wannan bai tauye ladan mai yin azumin ba ko kaɗan, bai tauye komai ba, yanda mai azumin zai samu haka mai sha mai Kawo kayan buɗe baki shi ma zai samu lada. Kaga masu lada, masu dukiya zai zama zahaba alud dusuri a nan da yawa kenan. Mutum in ya shayar da mutane 10 kayan buɗe baki, yana da kwatankwacin ladan azumin mutum 10. Hakan mutum 100 ne, haka dai ya danganta, ga naka kuma ga na wanda ka shayar ka ciyar da su. Man fatara sa'iman bi ayyi shay'in falahu ajrun, lalle wanda ya shayar da mai azumi ya bashi kayan buɗe baki da abinci da abin sha, to yana da lada ka ajri kamar ladansa. Wal afdalu ishba'uhu, amma abin da aka fi so ka kosar da shi, a bashi abin da zai koshi, shine yafi falala. Mimma yuhibbuhu li nafsihi, shine shayar da kayan shan ruwa din, ya ciyar ya shayar da mutane da shi ma abin da yake so ya sha ya ci. Kada ya zama na shi ya ci mai daɗi da yabo abin da yake gabza ne ya ba mutane. So samu ne shi ne bai wa mutane kayan shan ruwa ya ba su cikin irin kwatankwacin abin da shi ma da shi yake shan ruwa ɗin, shi ya fi lada. Malam ya kawo hujja a nan ya ce domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu cikakken ladan aikin ibada ba har sai kun ciyar daga abin da kuma kuna so. To a nan an fi son mutum ya bayar daga abin da shi ma yana sha'awar wannan abin. Rawahu Tirmidhi wa Ahmad. Imam Tirmidhi da Imam Ahmad sun rawaito wannan hadisi da sanadi wanda yake sahihi. An Ummi Imara al-Ansariyya radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama dakhala alaiha fataqaddamat ilayhi ta'aman faqala kuli, faqalat inni sa'ima, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna as-sa'ima tusalli alaihi al-mala'ikatu idza ukila indahu hatta yafrahu, wa rubbama qala hatta yashbahu. Wa fi riwayatin as-sa'im idza akala indahu al-mafatir sallat alayhi al-mala'ika. Rawahu at-Tirmidhi bi sanadin sahih. Wannan hadisi daga Ummi Imara al-Ansariya, yar Madina ce ita wannan sahabiya, Allah ya kare yadda gare ta. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana da kala alaiha, ya je gurinta, fataqaddamat ilayhi ta'ama, sai ta kawo manzon Allah abinci. Ita kuma lokacin tana yin azumi, azumin zai zama na nafila ne ko kuma tana rama Ramadana ne ta sha saboda uzurin da mai bujuro mata anan, ba a wata Ramadana bane. Shine abin da za a fahimta cewa ta kawo annabi abinci sai ya ce ta ci, ta ce azumi take. To kaga ba a wata Ramadana bane, zai iya ɗaukan ihtimali wala Allah azumin nafila take yi, wala Allah ramuwar azumi take yi wanda ba ta ba, wanda mata suna da lokutan da suke shan azumi kuma ba su da zunubi in ya wuce su rama. To ta kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abinci, faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta kuli, to ki ci mana. Faqala, sai ta ce da annabi inni sa'imatu, ai ni azumi nake yi. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ai kuwa inna sa'ima, shi mai azumi, tusalli alaihi almala'ikatu, mala'iku suna yin salati a gare shi, idza ukila indahu, idan an sha ruwa a tare da shi, hatta ya furgu, har sai in su masu shan ruwa ɗin sun gama shan ruwa a gurinsa. Wa rubbama qala, annabi ya ma faɗa cewa hatta ya shigo, har sai mutanen sun gama koshi. Shi wanda ya bada abin sadaka ko kyauta, mala'iku suna ta masa addu'a, suna nema masa gafara har sai mutane sun gama cin abincin a gurinsa ko har sai sun koshi. Li'imsakihi, saboda ai shi ya kame bakinsa anil ta'ami, daga cin abinci, bi sababi saumi, saboda dalilin azuminsa, wa badalihi ta'ama, kuma saboda ya bayar da kyautar abinci da gairihi, ga waninsa. Fa huwa kaman yu'athiru ala nafsihi, wannan kaman wanda yake yin isari ne, ya bayar da abinci kuma gashi yana yin azumi. To wannan mala'iku su gaba da yi masa addu'a. Wa fi riwayatin, a wata ruwaya annabi sallallahu alaihi wasallama cewa as-sa'imu, shine azumi, idza akala inda gulma fafiru, idan gandaye sun ci abinci a gurinsu ko wanda ba sa yin azumi. Dan an ce gandai ana nufin wanda bai yi azumin Ramadana ba kenan, ma'ana kaga ana nufin nafila kenan azumi.
Idan mutane sun ci abinci a tare da shi, bayan shi gashi yana azumi amma yayi abincin da zai ciyar da mutane, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda yayi haka, sallar alaihi almalaikatu, mala'iku za su gaba da yi masa ainihin salati, za su gaba da yi masa salati. Sallar alaihi mala'ikatu, mala'iku za su gaba da yi masa salati, za su yi masa salati. Al-mafadiru, abin da ya kira fadiru, jam'u muftirin, ai jam'i ne na mai shan ruwa wanda yake bai azumi ba. Fal mala'ikatu tusalli ala sa'imi, mala'iku suna yin salati ga mai azumi, allazi yudhimul muftirina, wanda yake ciyar da ainihin masu wanda suke da shan ruwa, li adami taklifihim, saboda a lokacin su azumin ba a kallafa musu shi ba. Anan zai iya yiwuwa ko a Ramadanan ne, wala Allah yara kare su ci abinci wanda azumi bai wajaba kansu ba, ko kuma waɗanda matafiya ne, ko kuma waɗanda suke da larurar shan azumi ɗin saboda rashin lafiya, shine li adami taklifihim, saboda rashin takalifinsu, aw li udhrin, ko kuma saboda wani uzuri shar'iyyin na shari'a. Wa ma'ana ma taqaddama, ma'anar abin da ya gabata ɗin nan, annal juda hasanu, lalle kyauta, kyautatawa abu ne mai kyau. Wa hasanuhu ma kana fi Ramadana, amma mafi lada da darajar kololuwar darajar kyauta ya zama a cikin Ramadana, fa innahu shahrun mubarakun, domin azumi wata ne mai albarka wanda ake albarka, tutadha'afu fihi al'amalu, ana ninninka ladan ayyuka a ciki, watar juhul fuqara'u, kuma talakawa suna da buƙatuwa a irin wannan lokaci, wal masakinu, da almajirai. Wa anna tilawatal qur'ani fi ramadana, kuma haƙiƙa karatun alqur'ani a cikin watan Ramadana, min afdalil ibadati, yana daga cikin kololuwar darajar ibadoji, lil hadisi la'ati, saboda hadisin da zai zo fi fadlil qur'ani, a cikin falalar alqur'ani, ma taqarraba al-ibadu ila Allah bi mithli ma kharaja minhu, cewa hadisi ya ce bayi ba za su taɓa kusatuwa ga Allah a cikin watan Ramadana ba fiye da abin da ya fito daga Allah ɗin, yana nufin alƙur'ani. Wasatati fadailul qur'ani wasi'atu, falala alqur'ani za su zo dalla dalla a nan gaba da yawa, fi kitabi fadailul qur'ani, a cikin kitabin da aka ware shi dan falalar alqur'ani, insha Allah ta'ala wannan zai zo a nan gaba in Allah ya yarda. Wannan hadisi da muka karanta, Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi da ainihin sanadi wanda yake kyakkyawa. Sai kuma ina sai qiyamu ramadana wa huwa tarawih, sai maganar sallar da ake a cikin Ramadana, qiyamu Ramadan, ana nufin sallar asham kenan mu da Hausa, ana nufin tarawih. Alqiyam shi tsayawa ɗin nan, wa tarawih da ce ko a ce tarawih nafilatun, nafila ce tusalla, da ake sallatar ita wannan nafila, lailan, da daddare, fi ramadana, a cikin watan Ramadana, ba'dal isha'i, bayan an yi sallar isha. Wa sayati adaduha, adadin raka'a nawa ake a sallar asham zai zo a nan gaba. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam yurghibu fi qiyam ramadana min ghairi an ya'murahum fihi bi'azima, fayaqulu: man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. فتوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم والأمر على ذلك، ثم كان الأمر على ذلك في خلافة أبي بكر الصديق رضي الله عنه وصدرا من خلافة عمر. رواه الخمسة. Wannan hadisi daga Abi Huraira, Allah ya kare yadda gare shi. Abu Huraira ya ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallama yurakibu fi qiyam ramadana, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana kwadaitarwa dangane da sallar da ake a cikin tsayawa a watan Ramadana, min ghairi an ya'murakum fihi bi azima, ba tare da cewa ya umarci sahabbai da cewa dole ba ne sallar ashar din. Annabi bai ce dole bace, bai ga sahabbai ba. Ai bi azmin, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce dole ba ne, wa qat'in, wato bai yanke cewa dole za a yi sallar asham ba, fa yakunu faradan, in ya ce za a yi dole ya zama farilla kenan. Bal ya amuhum, Annabi dai yana umartar sahabbai kadai amra na dabin, umarni na mustahabbanci, wa targhibin, da kwadaitarwa. Fa tarawih, sallar asham, sunnatun, sunna ce, muakkadatun, wadda take a barkar karfafawa, na rijali wal nisa'i, Daga maza har mata, sunna ce mai ƙarfi. Fa yaqulu Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa: man qama Ramadana imanan wa ihtisaban, wanda ya tsaya a sallar Ramadana, sallar dare kenan ta asham, yayi imani da Allah, wa ihtisaban, dan neman lada, gufira lahu, an gafarta masa, ma taqaddama, abin da ya gabata, min dambihi, daga zunubinsa, ai min sagirin, daga ƙananan laifuka, wa kabirin, har ma manyan laifuka din, li zahirin hadisi, saboda zahirin hadisi. Wajuzima, an yi masa, wajuzima bihi, wajazama bihi Ibn al-Munzir. Ibn al-Munzir ya ce a'a, ai wato laifukan manya da ƙananu gaba ɗaya ake gafarta wa ɗan adam in yayi sallar asham, saboda shi Ibn al-Munzir ya kai matsayin da yake yin ijtihadi, shi Ibn al-Munzir. Wakila, wasu malamai suka ce gufiratus sagha'ir, an gafarta ƙananan zunuban ne fakar kawai. Wa huwa al-mashhur, wannan shine abin da yafi shuhura. Wal hadisu, wannan hadisi, rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi. Wa lafazuhu, lafazin Imam Ahmad, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akkara, an gafarta wa mutum abin da ya gabata na zunubansa da abin da ya jirkinta. Wa fadlullahi wasi'un. Ala ayyi halin, ko dai zamana wani zunubin ƙananu ake gafartawa ko kuma har ma manyan zunuban, Allah abul wato baiwarsa mai faɗi ce, falalarsa mai faɗi ce. In an ce Allah ya gafarta manya-manyan da ƙananun, to ai duk ba abu ne mai gagara ga Allah. Kuma zalika Allah bi aziz. Cewar ƙananan zunubai ake gafartawa in ji su malamai, ko kuma har manyan ake gafartawa, idan an manyan ne, ai wallahi Allah ta maka faɗi ma ya gafarta har manyan zunubai din. Shine inda shi malamin ya ce wallahu a'lam, Allah shine masani akan haka. Fatuwfiya Rasulullah, to ita sallar asham dai Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wafati, ya bar duniya. Wal amru ala zalika, al'amarin nan yana nan, ba wajabtawa akai ba, kuma ba tilasta jami'in ta akai ba a iya rayuwar manzon Allah. Ya batta akan tarkibi ne akan qiyam Ramadana, wannan sallar asham, wa salatihi munfaridina, kowa ya dinga yin tasa, kowa ma yana yin tasa ne, ba wai jami'i ake ba a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Summa kana al'amru ala zalika, haka ma aka ci gaba da sallar asham ɗaiɗaiku, kowa yana yin tasa babu jami'i, fi khilafati Abi Bakar, a zamanin halifancin Sayyidina Abubakar, wannan shekaru 2 da yayi. Wa sadaran, akwai kuma farkon zamanin Sayyidina Umar, shekara 2 zamanin Sayyidina Umar, domin Sayyidina Umar bai fara cewa a haɗu a sallar jami'i ta asham ba sai hijira tana shekara 14. Kaga ga shekara 10 manzon Allah, ga shekara 2 Sayyidina Abubakar, ga shekara 2 sa kenan. Saboda haka da ya shekara 2, Sayyidina Umar ya yi umarni a haɗu a dinga yin sallar asham jami'i. Wannan hadisi Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi, Nasa'i sarauta wannan hadisi. Ai ana nufin zamanan min khilafatihi, Sayyidina Umar a wasu 'yan zamani na halifancinsa ana yin sallar asham ɗaya ɗaya ku. Thumma amarahum bil jama'ati, sannan sai na Umar ya umarci sahabbai su yi jami'i fil qiyami a wannan sallah ta asham, kama ya ati fi hadisi Abdurrahman, kamar yadda zai zo a cikin hadisi nan na Abdurrahman a nan gaba, za mu ji yaya sai na Umar ya yi umarci sahabbai akan su ci gaba da yin sallar asham a haɗe. Ba ma magana sallar cikin dare ake ba ta tajidi wadda ake yin ta a yanzu. An Aisha ta radiyallahu anhu qalat: kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laylatan min jawfil layli فصلى في المسجد وصلى رجال بصلاته، فأصبح الناس فتحدثوا، فاجتمع أقوم منهم فصلوا معه، فأصبح الناس فتحدثوا، فكثر أهل المسجد من الليلة الثالثة، فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى، فصلوا بصلاته. فلما كانت الليلة الرابعة أجز المسجد عن أهله، ثم خرج لصلاة الصبح، فلما قضى الفجر أقبل على الناس فتشاهد، ثم قال: أما بعد، فإنه لم يحر علي مكانكم ولكني خشيت أن تفترض عليكم فتعجزوا عنها. فتوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم والأمر على ذلك. رواه ثلاثة. Wannan hadisi daga Sayyida Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, tace kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lailatan, wani dare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito min jawfil laili, a cikin dare. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito a cikin dare a watan Ramadana ne. Wa hadhihi riwaya lam tu'ayyin hadhihi al-laila. Wannan ruwaya ta Sayyida Aisha bata faɗi dare na nawa ba ne, dare na ɗaya ne ko dare na 10 ne ko dare na 20 ne ko dare na 20 da wani abu ne. Wannan ruwaya bata bayyana haka ba, hadhihi al-laila. Walakin ruwayatu Abi Dharr, ruwayar nan ta Abu Dharr wanda za ta zo nan gaba ta gaya mana ita ruwayar ta kuma ruwaya tana cewa inna har salisatu wal 20, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito ne a dare na 23, ya fito a dare na 23, ya fito a dare na 23 ne sallallahu alaihi wasallama, a ruwayar da za mu samu ta wato Abi Dharr wanda za ta zo a nan gaba. To ita sai da Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito cikin wani dare a watan Ramadana, fa salla fil masjidi, sai sallar asham, wa salla rijalun bi salatihi, wasu sahabbai suka yi koyi da sallar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Kaga sallar asham da jam'i kenan, an yi ta a zamanin Annabi. Fa asbahan nasu, da gari ya waye, tunda a jiya wasu mutane ba su so ba, gashi Annabi yayi sallah, to da gari ya waye fatahaddathu, mutane suka dinga ba da labari, ai jiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya same mu cikin dare mun yi sallar asham da shi. Fajtama'a, sai mutane suka ga an cire su a jiya, an tafi gara ƙasa babu su, to sai suka taru a cikin masallacin, a kasaru minhum, yawanci, fa sallau abu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito, suka yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a dare na biyu kenan. Wato in a daren 23 ya fito, to a dare na 24 ma sai Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya fito washe gari sai suke sallah tare da manzon Allah. Fa asbahan nasu, sai mutane nan ma da gari ya waye, fa tahaddasu, sai suka ainihin zantar, fa kasura ahlul masjidi. Wato dare na uku kenan, mutane suka sake fitowa min lailatul thalithati, a dare na gaba, wato zama wato daren 25 kenan, an gane yawa. To da mutane suka taru, fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo wato suka yi sallah tare da manzon Allah, ay sallau qiyama ma'ahu fil lailati thalitha. Wa hal kana khurujuhu mutawaliyan? Shin Annabi a dare na 24 ya sake fitowa, ya sake fitowa a dare na 25, ko ka an tsintsinka waɗannan kwanakin ba a jere ba ne? Shine abin da malam yake magana a nan. Shin a jejjere ne ya fito, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama an tsintsinka ainihin wato wannan dare yake? Kama huwa zahir, kamar yadda a fili yake, a ai mutafarriqan, ya rarraba, fil ashr al awakhir, a daren dare da goma ƙarshe, kama fi hadisi Abi Dharr al-Ati, kamar yadda zai zo a cikin hadisin Abu Zarri na nan gaba. Shin Annabi ya fito ne dare na 23 da 24 da 25? To wannan shine abin da malam yake magana, za mu ji yadda abin yake. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yayi sallah da sahabbai a nan. A takaicen fahimtar wannan hadisi, sau uku Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallah da su sallallahu alaihi wasallama. Bayan yayi sallah da su, falamma kanat lailatul rabi'a, da dare na 26 ya zo kenan, kaga fitowa ta huɗu kenan in an fahimta. Dare na 26 zai zama na inda ya fito an yi sau huɗu kenan sallallahu alaihi wasallama. Ajazal masjidu an ahlihi, masallacin manzon Allah ya kasa ɗauke mamu, saboda an cika, kowa ya ji an fito da sallah wadda ba ta farilla ba ce. Saboda haka masallaci ya cika makil na manzon Allah, min kasratil mujtami'ina, saboda yawan wanda suka tattaru li salatin tarawih idan sai sallar ashar. Walakin annabi sallallahu alaihi wasallam lam yakhruj lahu, amma Annabi sai ya ƙyale bai fito ba, saboda ya wanzar da abin a bisa sunna ce wadda in ka so ka yi, in ka so ka bari, ba za ka yi zunubi ba a bisa kin yin ta. Idan ka yi ta kana da babban lada.
Annabi sallallahu alaihi wasallama bai fito ba fil lailatul rabi'a, a fitowa ta huɗu, a dare na huɗu kenan. Thumma kharaja li salati subhi, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai fito da asuba. Falamma sallaha, shine koma cikin matanin. Falamma kanat al-lailatu rabi'a ajaza al-masjidu an ahlihi hatta kharaja li salati subhi, har sai da manzo Allah ya fito da sallar asuba. Falamma qada al-fajr, lokacin da manzon Allah ya idar da sallar asuba, aqbala ala nas, sai Annabi ya juyo ga mutane, zai musu huɗuba, zai sanar da su dalilin rashin fitowar. Ba wai bai san sun zo ba ne, yana sane da sun, ya san sun zo, saboda aikinsa in ya zarce zai zama wajibi kuma. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya idar da asuba, sai ya juyo ya ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Thumma qala, sannan manzon Allah sai ya ce, amma ba'adu, amma bayan haka, fa innahu lam yakhfa alayya makanukum, zaman da kuka yi kuna jira na ba wai dan ban sani ba ne, na sani. Shine fassarar lam yakhfa alayya makanukum, ko kuma ina ganin ku. In aka fassara ma haka ya fassaru. Eh, ina ganin ku, na gan ku kun taru kuna jira na fito in yi sallah karo na huɗu. Walakin ni, sai dai ni abin da yasa ban fito ba, khashitu an tuftarada alaikum, ina jiye muku tsoron kada ta zama farilla a kanku, domin idan na fito na ci gaba da yi, to wannan sallar za ta zama farilla a kanku, ku ta jizu kuma za ku kasa anha, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi son sauƙaƙawa ga al'ummarsa. Sai ce shi sa da fitowa. Fa tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wafati har yamma duniya. Wal amru ala zalika, al'amarin yana nan, sallar ashin kowa ta sai yake yi, ba a yi jam'in ta. Annabi ya ƙyale su, kowa kawai ta sai yake, bai sake fitowa ya musu ba saboda kada ta zama farilla. Buhari, Muslim, Abu Dawuda suka rawaito wannan hadisi. Sai hadisin Abi Zarr, wato can sharhin da malam yayi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya gaya musu, falan ma sallaha khatabahum, Annabi ya musu hukuba ne, fa qala innahu lam yakhaf alayya ijtima'ukum al-laila, wato na gan ku li salatil qiyam, walakinni lam akhruj, ban fito ba, li usalliha, dan sallace ta. Lam akhruj li usalliha, ban fito sallace ta ba, wato ina akunta da ku kofin, ina jin tsoro min fardiha alaikum, kata zama farilla, za ku zama kun kasa. Fa innahu sallallahu alaihi wasallama, domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallama kana ya kasance idan wa ci bari a mai sharhi a cikin Fathul Bari ya faɗa ya cewa qawluhu walakin ni khashitu, sai dai na ji tsoron an tutaraba alaikum, ai jama'atu, ai a haɗa a faranta muku jam'in nan na tahajjudi fil masjid, a masallaci. In an yi haka fa ta'jizu anha, sai da mana kun kasa yi. Shi Annabi bil mu'minina ra'ufur rahim ne. Tinta فقام بنا حتى ذهب ثلث الليل، فلما كانت السادسة لم يقم بنا، فلما كانت الخامسة قام بنا حتى ذهب شطر الليل. فقلت يا رسول الله، لو نفلتنا قيام هذه الليلة. فقال إن الرجل إذا صلى مع الإمام حتى ينصرف حسب له قيام الليلة. قال فلما كانت الرابعة لم يقم، فلما كانت الثالثة جمع أهله ونساءه والناس فقام بنا حتى خشينا أن يفوتنا الفلاح. قلت وما الفلاح؟ قال السحور. ثم لم يقم بنا بقية الشهر. رواه أصحاب السنن. وانا حديث أبي ذر shi ya kawo tahalili, ya kawo ƙarin bayani, ya warware duk abubuwan da malamai suka yi magana a kai. Daga Abi Zar Gifari, Allah ya ƙara ya gare shi. Kala Abu Zar Gifari ya ce sunna ma annabi, mu sabon annabi ne, mun yi zamani da manzon Allah, mun yi azumi tare da shi, mun yi zamani da annabi, mun yi azumi, mun yi azumin Ramadan. Falam yakun bina shay'an min shari, kuma azumin Ramadan nan annabi bai taɓa mana sallar asham ba, baya yin sallar asham, bai taɓa yi ba mina shahar a wata gaba ɗaya, hatta baki ya sahu, har sai da aka kai 23 ga wata. Kaga kenan ya kawo taƙayyidi akan karatun da aka yi a baya. Daman da shi malamin ya ce za a samu wannan hadisi, to gashi an samu hadisi. Wato annabi bai yi asham ɗin ba ma sai da watan Ramadana ya kai 23.
Ai min layali shahr, haka nan dare na 16 da na sha, wato da na sha da na wato 25 ɗin da 26. Ya ce to annabi da bai wannan sallar ba sai da wata ya kai 23, faƙama bina, annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya fito cikin mu hatta zahaba sulusul layli, aka dinga yin sallar dare, wato ba wai tahajjudi ba ta dare da muke yanzu ba, sallar asham ake nufi. A sallar asham da ake wannan magana, dama jam'in da ake wajen ƙarfe 1 dare, 12, ƙarfe 2, dama wannan babu ita, amma ba a inkarin ta. Yau a shi ne ai, saboda karatu ne zai zo a ciki, domin da yawa za ga wasu suna ta cece kuce a kan lamarin annabi bai yi kaza ba, annabi bai yi kaza ba. To jam'in da ake na wajen ƙarfe 1:30, ƙarfe 2, ƙarfe 3, kwata-kwata ba fa shi ma ake magana ba, dan babu. Ba shi ake magana ba. Duk a magana a can ake, kuma dattijai ma ce a dama su ma kwanan nan aka fara ta. Dattijo ne ce, ta dama wannan sallar da na ƙarfe 1, ƙarfe 2 ne da ake sauke Qur'ani, ai kwanan can aka fara ta. A nan Najeriya ko ba haka ba? Khalifa Isa Karabi ne ma ya kawo ta. Eh, a sake dawowa cikin gida ɗin ma. In an yi yana da lada in dai a Najeriya ne. To amma tana nan ba inkarin ta muke ba. Kurin dan cikin haramtawa. Eh, saboda haka a nan a maganar sallar asham ake. An gane karatun nan. Yawwa. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama a dare na 23, in ji wa, in ji Abi Zar al-Ghifari, sahabin Annabi dai sallallahu alaihi wasallam. Shi da aka ce dare na 23, qama bina hatta zahaba sulusul layl. Sai Annabi ya ci sallah da mu har sai da ya kai ɗaya bisa ukun dare. Ɗaya bisa ukun dare. Nawa ne silisin dare? A raba dare gida uku, sai a ɗauki kasan farko, a bar kaso na biyu. Misali, a yau, ai rana ta faɗi ƙarfe 6 da minti 1. An gane ko? Kuma alfijir zai keto gobe ƙarfe 5 da minti 19. To sai ka tattaro awoyin daga ƙarfe 6 da minti 1 zuwa 5 na asuba da minti 19, awa nawa za a samu? Alal aƙalli za a samu awa 11 da ɗan mintoci. Awa 11 ne. Haka ne? Ko sai an lissafa? Awa 11 ne. To wannan awa 11 ita za ka zo ka raba gida uku. Cewar Annabi ya ci sallah da su har sai da ya ɗebi kaso ɗaya cikin ukun dare. An gane ko? Ka gan ka ɗauki shida, bakwai, takwas, zai zama 9 da minti kamar ainihin wato 10 da mintoci. An gane yayi? Zai zama 9 da mintoci. Zai zama 9 da mintoci. Zai zama, ina fata an fahimta. 9 da mintoci zai zama. Shine abin da yake magana a nan. Zai zama 9 da mintoci. Annabi ya kai daren farko. Za mu ci gaba. Yawwa. Falamma kanat sadisa, da dare na 26, kaga a nan ya ba washe gari ya sake fitowa ba ke. Da dare na 26 kuma ya zo, wato an gane ya shi, wato da dare na 26 ya zo, to Annabi sallallahu alaihi wasallama lam yakun bina, bai zo ya yi sallar ba, ko kuma ya jeranta a nan dare na 24, 5, dare na 23, 24, 25, ya yi sau uku a jere kenan. Da dare na 26 ya zo, lam yakun bina, bai zo ya yi sallar ba. Falamma kanat al-khamisa, to da tsayawa ta biyar ta zo da sun fito, tunda bai yi dare na 26 ba, amma a fitowa ta huɗu. An fahimta? Dare na 26 a fitowa ta huɗu. An gane ai. To da ya fito a dare, a fitowa ta biyar a gaba, wanda zai zama dare na 27 kenan.
Wato qama bina hatta ba shaɗarul layl, ya zo ya yi sallah da mu har sai da rabin dare yayi, har sai da rabin dare yayi. Kaga anan sai ka ɗauki misali, a yanzu muna cewa yau rana ta faɗi 6 da minti 1, haka ne ko? Kuma alfijir zai keto 5:17. Masu jin mu a yanzu a kusa ko a nesa, da wanda za su ji mu a nan gaba ko bayan ba mu da rai, muna lissafi da falakin Kano ne. A yau ɗin nan 8 ga watan Disamba muke magana, don kake la'akari da wani garin kuma kake la'akari da wani yanayi. Saboda haka idan karɓar awa 11 nan gida biyu za ta baka, wato za ta kai wajen ƙarfe 11 da wajen minti 19 kenan. To a zama na gaba ke kama bina hatta da ba shaɗurin laifi. Fa kuntu ya Rasulallah, to Abu Zar sai ce, sai nace da manzon Allah, ya ma'aikin Allah, launa faltana, ina ma ka ci gaba da ƙara mana, da sai ka ƙara mana, ina ma ka ƙara mana ya Rasulullahi, shine ina ma ka ƙara sallah din hazihi laila, a daren nan gaba ɗaya, ina ma ka ƙara mana, shine na faltana da tashdidil fa'i, da ka ƙara mana. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, innar rajula, bari in gaya ma tsantsar falala ya kai Abu Zarri, ko da baka samu sallar dare ba, ko da baka samu sallar ashan ba, ai dan adam in dai ya bi sallar liman ta sallar isha, inna rajula idza sallama al imami, in dai mutum yayi sallah tare da liman hatta ya sarika, har aka idar da sallah, husiba, za a lissafa shi, za a bashi lahu gare shi qiyamul lailati, za a bashi ladan qiyamul layl. Wannan ina gani hadisin ba zai gama karantuwa ba saboda yanayi na lokaci, saboda muna kallon butari ya danno. Idan sati na can gaba ya zo, in Allah ya yarda, sai mu dora mu ƙara bayani a kai. Masu sauraron mu da kallon mu a duk inda suke, muna amfani da mukutarin sallar isha ne a nan saboda kada saututtuka ya shiga cikin karatuttuka ta da rikodin ne. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.